Muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi, babu mai ɓad da shi. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara masa ɓata, ba ka samun wani masoyi ko makusanci, ballantana mai agazawa da zai kawo agaji ya shiryar da shi. Mun yadda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun amince da haka, bakunanmu na maimaita haka, gabanmu na aikata shaida akan haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya da masu kashe-kashe ba su so haka ba. ‘Yan uwa, nan da kwana 2 za mu shiga sabon wata na Zulhijja. Wannan wata na Zulhijja wata ne mai mahimmanci, da haka muka ga cewa ya dace mu yi magana akan abubuwa 10 da ake yi ko da ake so ka yi a kwanaki 10 na farkon Zulhijja, inda hali. Domin akwai waɗanda ba za ka iya yi ba, sun fi ƙarfinka, sai dai ka yi fatan alheri. Da farko tukun, menene Zulhijja? Zulhijja shine watan ƙarshe, ma'ana wata na 12 a kalandar Musulunci. Kun san kalandar Musulunci watanninta 12 ne, sai dai ita kuma waccan kalanda da muka fi sani, don na san da yawa mun fi sanin waccan, saboda ita muke rubuta a banki, ita muke rubutawa a takaddun kuɗi, ita muke sa hannu mu karɓi albashi, ko a masallaci da shi ake biyan albashi, haka a islamiyya da shi ake biyan albashi. Amma wai sai ka zo kuma rana ɗaya wai sabuwar shekarar wannan ba tamu ba ce, wace ce taku? Alaga ta wala ba ka ci kuɗin wata 12 a cikin wancan kalandar. Allah ya sa mu gama lafiya. Ka san fahimta wahala ce da ita. Bambancin wa'annan kalandu shine ita kalandar Musulunci tana lissafin wata ne, ita kuma waccan tana lissafin tafiyar rana. To a watan Musulunci Zulhijja shine na ƙarshe. Menene ma'anan Zulhijja? Shine ma'abocin hajji. Shi watan Zulhijja daga cikin abin da ya ƙara masa daraja akwai yana daga cikin watanni guda 4 masu tsarki. Watanni guda 4 masu tsarki. An gane? Su ne Al-Muharram, Rajab, Zulqa'da, Zulhijja. Waɗannan su ne watanni masu tsarki waɗanda ba a yaƙi a cikinsu.
a bisa shari'ar Musulunci. To, kasancewar Musulunci addini ne na aiki, to idan shekara ta kusan ƙarewa, sai a ƙara faɗaɗa ayyuka don a ƙarƙare da ayyuka. Shi yasa in ka lura, tun daga Ramadana a cikin aiki muke. Ana gama Ramadana sai Shawwal, za a yi sallah, za a ƙara yin azumi ga waɗanda suka yadda ana yin sittu Shawwal. Sannan kuma daga Shawwal an shiga fafutukar aikin haji. Duk da cewa bana saboda corona, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarabce mu, an kori aikin haji sai 'yan ƙasar Saudi Arabiya. Mutane da yawa har sun biya kuɗi, wani ma dan azarbaɓi har ya yi sallama da matar shi, sai aka ce a dawo a karɓi kuɗi. Allah ya sauke. To kaga kenan a watan 12 na ƙarshe, to ya kamata ya zama cewa akwai ayyuka da yawa a cikin shi. Amma da farko ya kamata mu san darajar wa'annan kwanaki 10 na farko na Zulhijja. Daga cikin abubuwan da yake nuna abu yana da daraja, kaga Allah mahalicci da kanshi ya girmama wannan abu. Sai muka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da kanshi ya girmama kwanaki 10 na farkon Zulhijja, girmamawa irin wacce yake wa muhimman abubuwa. Ita ce ya rantse da wannan abun. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Wal fajri wa layalin ashir." Kaga ya rantse da wa'annan kwanaki 10. Dare 10 nan ana nufin kwanaki 10 na Zulhijja. Wannan ita ce fassarar da masana suka yi. Kuma sai gashi manzansa sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa, kamar yadda Abu Isa Tirmidhi ya rawaito, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, riwayar Abdullahi ɗan Abbas, ya ce, babu wasu kwanaki wanda ayyukan alheri a cikinsu Allah yake son waɗannan ayyuka kamar irin waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Kafin in gaya ma abubuwa 10 da ake yi a ciki, bari in baka wani labarin wani abu da ya faru a Makka da na je ta ƙarshe. Ban je 2020 da 21 ba, corona. Kai, Allah dai ya kori wannan corona. Wallahi in baka roƙi Allah ya kori wannan corona ba, za ta kore ka. Corona ta hana mu zuwa. To, 2019, gidanmu da muka sauka 'yan Abuja, a wata unguwa ce ana kiranta Masfala. To sai ya zama Masfala ne ko mai sunan shi nan wajen Mansur, wajen kubirin Share Mansur. To akwai wani ƙaton gida ne aka tara mu a cikin shi. Kullum na fito nakan yi cewa mutane, ku tashi daga bakin hanya, ku daina zama a bakin hanya. Sai na ga dab da za a fita haji, sai na ga wurin kuma maimakon mutanen da suna raguwa, sai na ga sun ƙaru. Ina mamakin me ya faru. Bayan haji an dawo, sai na ga kuma ba kowa. Sai na kira wani alhaji, na ce, "Kai, me ya faru ne? Da kafin haji ana taruwa a nan da yawa." Sai ya ce, "Sabil. Sabil." Eh, duk mu 'yan Najeriya ne. Ka gane? Sabil. Na ce, "A ban gane ba." Ya ce, "Ai tun da aka ce Zulhijja ta tsaya, 'yan Saudi Arabiya sai su ciko mota da abinci, Wannan motar kaga an ciko abinci mai kyau a take away, an zo an yi fakin ana rabawa. Wannan kaga an ciko ayaba irin masu haske ɗin nan ana raba. Wannan kaga an kawo apple. Na ce to shi yasa kuka taru? Ce ai goman Zulhijja ta tsaya. To kaga su sun fahimci karatu, goman Zulhijja za su bayar, ko kuma goman Zulhijja za ku zauna jiran a kawo. Allah ya sauke. To saboda haka Allah yana son aiki mai kyau a wannan, shi yasa muke so mu lissafa maka ayyuka 10 da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Na farko shine aikin hajji da umra. Ana so a cikin wannan kwanaki 10 a yi aikin hajji inda hali. Na ce ma wasu ba za su yi ba. Kaga mu dukkanmu nan ba dama mu yi aikin hajji a wannan lokaci, kuma ba za mu iya yin umara ba, amma wasu suna can suna yi. Me yasa ake son a yi aikin hajji? Saboda in kai aikin hajji mai kyau, ba wani sakamako da za ka samu da ya wuce aljanna. Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Na biyu shine ana so a yi azumi a kwanaki 9 na farkon, banda na 10, don na 10 ranar idi ne. Daga ranar farko in an ce 1 ga Zulhijja, to ana so ka yi azumi. Haka rana ta biyu, haka ta uku, haka ta huɗu, har zuwa rana ta nawa? Ta 9. Ana so ka yi me? Amma azumin ya fi mahimmanci a rana ta 9. Rana ta 9 ita ce ranar me? Ranar Arafa. To ana so ka yi azumi a wannan rana, saboda ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisin da ɗaya daga cikin matansa suka rawaito cewa yasumu tis'a dhilhijja wa yawma Ashura wa thalathata ayyamin fi kulli shahrin. Manzon Allah yana yin azumi ranan 9 ga watan Zulhijja, ranan Arfa kenan, kuma yana yin azumi ranan Ashura, sannan kuma yana yin azumi a kowane wata, yana yin guda 3. Al'imamu Shaukani yake cewa hadisin Qatada da yake wajen Muslim kuma yana nan a wajen Ashabu Sunan. Akwai wasu malamai da ake kiransu Ashabu Sunan, su ne Abu Dauda, At-Tirmidhi, An-Nasa, Ibn Majah. Waɗannan malamai su ma akwai hadisin a cikin littafinsu, kuma hadisin an ɗaga shi zuwa ga manzon Allah, marfu'i ne, ba maganar sahabi ba ne, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce saumu yaumi Arafa yukaffiru sanataini madiyatan wa mustaqbilatan. Abu wannan hadisi, in ji Ash-Shaukani, ya ce yana nuna mustahabbi ne a yi azumi ranar Arafa kai tsaye. Amma sai malamai suka ce ga wanda ba Alhaji ba. Hadisin ya ce ne azumin ranar Arfa yana kakkaɓe zunubin shekara 2. Yana kakkaɓe zunubin shekara nawa? 2, da ta baya da mai zuwa. Da zunubin da za ka yi in dai ka yi azumi ran Arfa, shekarar da ta wuce zunubin da ka yi duka Allah zai yafe ma. Wanda za ka yi ma nan gaba Allah zai yi mai? A ba shi kenan ba. Kaji wani wai da aka ce za a yafa na gaba ya ce shi kenan sai in yi ta yi, kai ta yi. Alaga ta wala. Ai wannan ganganci ne. Banda shi, banda abu biyu, banda ka ganganta cewa za ka yi dan an ce za a yafe maka, banda wannan. Na biyu, banda kuma kowa gane ba, a ya kamata a ce ka gane, banda dukiyarmu. Wallahi ba azumin Arfa ka yi ba, ko azumin duk duniya ka yi, kuɗinmu da ka ɗiba, wallahi sai Allah ya ƙona ka kai.
Kawai ka dawo bayin Allah kuɗinsu. Kai yanzu duk kashe mutanen nan da ake yi, a ce maka wani ya kwashe kuɗin da aka ware za a ba wa sojoji ko za a ba wa 'yan sanda su je su yi faɗa da 'yan ta'adda, ya cinye, an je ana ta kashe mutane, wai har jami'an immigration ake kiransu ko me, wai har su ake kashewa a ƙasar nan haka kawai. To yanzu wanda ya kwashe kuɗin da za a sayi makamai, da wanda za a biya 'yan sanda, da wanda za a yi kaza da kaza, ya kwashe ya ɓoye, kuma wai ran Arfa wai na azumi. Kana me? Ai duk azumin ka kawai gara ma ka ci abinci ka kawo bayin Allah kuɗinsu kawai. Allah ya sa mu dace. To saboda haka ana son ka yi azumin Arafa don za a yafe maka zunuban shekara 2. Sannan kuma abu na uku da ake so ka yi shine sallar dare. Ana so a wannan kwanaki ka yi tahajjud. Ka san galibi mu tahajjud ɗinmu sai da azumi mu hana mutane bacci. Amma irin wanda za a yi a ɓoye ɗin nan ba wanda ya san kana yi, duk ba mu iya shi ba. Ba shi yasa muke sa lasifika a tahajjud ba. Ni dai a wajena sa lasifika a tahajjud haramun ne, ni a wajena. Kai a wajenka kuma mustahabi ne. Shikenan sai mu je sai baɗi ma shirya. Allah ya sa mu dace. Ka fahimta? To ka yi tahajjud a kwanaki 10 nan. Kwanaki 10 nan na Muharram, na farkon Zulhijja, kwanaki 10 ka dinga tashi da daddare, musamman kwanaki 9 na 10 na san ka ci nama da yawa. So ka tashi da daddare ka yi sallah. Saboda me? Ma'azu ɗan Jabal ne ya samu manzon Allah ya ce, nuna min aikin da zan yi ya kai na aljanna. Sai ya ce, tab ijan, ka ɗebo ta da faɗi, ka tambayi babban aiki. Kaman kai ne mutum ya ce, gaya min yadda za a yi in sami gida a Maitama. Ka san ya ɗebo ta da faɗi ko? So da haka sai ka san in kana son gida a Maitama sai ka yi me? Sai ka aiki tukuru ka tara farare. Ko ba farare ba ne? Ka san kuɗin Najeriya kala-kala ne, akwai wata fara in tana sabuwa, in aka sa su a ledan nan, in ka kalle su sai gaban kai waɗi. Amma an kai talaka ne, amma shi wancan ai ya saba da su. To sai ya zama na cewa ka kira babban aiki kenan tunda kana son gida a Maitama. To a aljanna fa? Kana son gida a aljanna. Shi yasa sai manzon Allah ya ce wa Ma'azu, ka kira babban aiki, amma kwantar da hankalinka. Abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙa masa. To sai ya ƙirga masa wasu ayyuka ciki, sai ya ce da yin sallah cikin dare. Kuma da ya faɗa sai ya kawo dalili daga Alƙur'ani. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Ka gani? Sai ce bayin Allah masu son aljanna, kwiɓinsu yana barin wurin kwanciya, suna ƙiyamun laili, mu kuma muna niyamun laili. Eh, haka ne mana. Ai duk wannan fitintinin da muna ƙiyamun laili wallahi za su ragu. A ce kowa yana tashi da daddare yana cewa Allah mun tuba, Allah ka raba mu da wa'annan ƴan kidnapper ake kiransu ko kidnapping, ni na rasa ma me sunan nasu. Wata mata aka ganta da sabon zani aka ce, ke yaya muka ga kwanan nan kin canja? Ta ce ai mai gidan ya samu aiki. Aka ce aikin me? Ta ce kidnapper. Wai ita ta ɗauka ma wai sana'a ce kidnapper ɗin. Allah ya sauke. To kaga kenan mu dinga tashi da daddare a wa'annan kwanaki muna yin sallar dare, muna roƙon Allah, Allah ka ceci Najeriya. Duk wanda zai yi addu'a ya haɗa da Najeriya. Kai ka fara mata ma, saboda in ba zaman lafiya a ƙasar nan mu ina za mu shiga ne. To wannan shine wato na uku.
Na huɗu shine takbir, kabarbaru. Daga ranan da aka ce an ga wata, to sunna ce ka dinga yin kabbara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Da an ce wata ya kama, kuma a fili ake yi. Tun daga ranan da aka fara ganin wata, su Abdullahi dan Umar har kasuwa suke shiga suna tafiya don mutane su tuna. Suna tafiya da yake kasan su ahli sunna ne, ba ahli tsumma ba. Suna tafiya cikin kasuwa suna kabbara saboda mutane su tuna. Amma wannan sunna ta fi ƙarfi ranar Idi, ranan da za a tafi Idi, da kayi wanka, ka sa fararen kaya, ka fesa turare, kana sheƙi, kana fitowa kuma sai ka fara yin kabbara. Kana tafiya har ka je masallacin Idi. Wannan kabbara ba za a daina ta ba in aka yi ta Idi har sai bayan kwana 3. Ma'ana za a ci gaba da yi bayan kowace sallar farilla. Bayan kowace sallar farilla ana so masallaci ya ɗauka gaba ɗaya ana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Haka za a yi ta yi, kowace sallah aka yi sai an yi har zuwa asubahin rana ta 13, ranar tashriƙi sun ƙare kenan. Wato ana so ne duniya ta sa uniform na kabara, na kabarbaru. Duniya gaba ɗaya ta sa uniform, kowane gari ana yi, kamar yadda ake yi a aikin haji, kamar yadda alhazai suke yi, shine manufa. To sai kuma na biyar shine sallar Idi. Wannan kan kowa ya san wannan aikin. Za a je Idi a yi sallah, wannan ba sai mun yi zance a kai ba, an saba da shi. Sai na shidda, ana so a yi yanka, a yanka rago, amma fa ba da kuɗin bashi ba, kuma ba da kuɗin jama'a ba. Ka je ka samo kuɗinka, mallakarka, halal malak, ka je ka siyo ƙaton rago. Amma ka je ka siyo wani ɗan kwikwiyo, kuma wai an ce wai shi za ka hau ran lahira ka haye sirati a kan wannan ɗan kwikwiyon. Ga ta wala, ai ba za a haye sirati a kan kwikwiyo ba. Ana son mai kyau, mai tsoka, mai wanda kake so. Ai za ka gane sunnarsa ai tun farko. Za mu yi magana a kai sati mai zuwa, za mu yi magana a kan layya da tarihinta da yadda ake so a yi ta. Me yasa aka ce ka yi layya? Saboda Allah ya umarci annabinsa ya ce fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah ranar Idi kuma ka yi yanka. An haɗa biyu, sallah da yanka. Sai kuma na bakwai, ha? Me kenan? Miƙawa. Ana so da zaran an ce wannan watan ya tsaya, ana so ka dinga miƙawa. Ha? Ana so ka dinga miƙawa, ka dinga bayarwa, ka bayar da abubuwa masu daraja, ka ba da kuɗi, ka shirya abinci, ka ba wa mutane musamman ran sallah. Ka ba wa wani in kayanka nama, ka raba wa maƙota, ba kawai ka ci kai kaɗai ba. Ka ɗinka tufafi, ka ba wa mutane, ka sa a dinga yin abinci kana kaiwa unguwar talakawa ana rabawa. Ba na ba ku labarin Saudi Arabiya ba? Kawai sai ga mota ta zo jeep katuwa, An buɗe kawai ana fito da haɗaɗɗen abinci, ana miƙa wa mutane, kuma ka karɓa su ce na gode. Kai, mutanen na akwai imani ba. Wai a baka abu kuma ka karɓa kuma a ce ma me? Na gode. To nan fa in ka samu ma aka baka ko zaki ka haka yayi, sai ka karɓa ka tafi. Ai Najeriya ce. Allah ya sa mu gama lafiya. To mu koyi yanda ake bin Allah a jikin bayin Allah, ka faranta wa bayin Allah rai, shine zai kai ka aljanna da wuri. Amma mu kawai kullum sai ai ta gaya mana sujada sujada. Ala gafarta malam, ba sujada ce kaɗai za ta kai ka aljanna ba. Abin da ya fi kai mutum aljanna da wuri shine ka faranta wa bayin Allah rai. Yufuna bin nazari wa yakafuna yawman kana, sai aka ce me? Wa yut'imuna ta'ama. Ko ba gane karatun bane? Ka dinga bada abinci mana. Ya za ka dinga barin mutane cikin yunwa kuma ka ce wai ai kishin ƙasa, da yunwa ake kishin ƙasa? Alaga ta wala. Kaji wani ne aka ce masara ta yi tsada, sai ce to ai kishin ƙasa. Na ce da yunwa? Alaga ta wala, ai kishin ƙasa ba a yunwa yake ba. Kishin ƙasa akan tsara dokoki yake. A sa dokoki a bi su. Ku dinga sa plate number a mashin ɗinku. Ina mutane na 'yan goyin? Ka sa abokanai na ne, amma muna rigima da su akan plate number. Ba sa son sa plate number. Ire-ire wayannan ake kishin ƙasa. Kai ma kuma kai kishin ƙasa, kar ka sa hannu a takardar da za ta cuce mu. Tsakani da Allah, sa hannu a takardar da za ta cuce mu kishin ƙasa ne? Saboda Allah, mutum an ce ga kuɗin da za a je a ba wa sojoji su je su yi yaƙi, sai wani turanci, kasansa akwai iya turanci. Ba abin da ya cuce mu a ƙasar nan kamar wannan dogon turancin da shi ake yi a cuce mu. Allah ya sa mu dace. To sannan sai na wato takwas, a na bakwai, mun faɗi na bakwai kyauta, sai na takwas. Na takwas shine ka inganta taƙawarka, ka ƙara taƙawa. Ita kanta layyar da za ka yanka, Allah ya ce baya so in ba taƙawa. Lan yanala Allah dima'uha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu me attaqwa minkum. In ba taqwa ka yanka na au kai ba gane ba. A shekara ɗaya ka yanka rago, wani duk sati sai yanka rago, amma ba wai dan Allah yake yi ba, dan ya ci nama yake yi. To kai kuma sai yanzu ka zo ka yanka rago ɗaya, har ma wai da kuɗin bashi, kuma zuciyarka duk baƙaƙirin, kuma wai kana so wai Allah ya karɓi wannan ragon yayi mai da shi, bayan shi ya halicci kayan shi. Wai halicci ragon ne? To kuma sai ka ce wai ka yanka masa, yayi mai da shi? Ba ruwan Allah da naman, ba ruwan Allah da jinin. Me Allah yake so? Taƙawa. Ai asali Annabi Ibrahim ne yake ƙaunar ɗansa Ismail, saboda ya same shi a ƙarshen shekaru. Sai Allah ya ce to wannan zuciyar taka akwai ɗan portion, akwai wani ɗan yanki na zuciyarka wanda akwai wani abu ba ni ba, saboda ka cire shi ka yanka. Ashe sadaukarwa ce. Ma ka zo ana ta rigima da kai, wai rago ya yi tsada. To ba dole ya yi tsada ba, dala ta haɗi, ta haɗi ne ko ta tashi? Alaga ta wala, wai na ga rago wai aka ce 350,000, na ce saniya ce, aka ce rago ne, na ce to Allah ba da sa'a. To saboda haka sai a ƙara taƙawa. Na tara shine tuba. Ana so ku tuba daga me? Ba kafi ni sani ba. Shekaran jiya ka manta abin da kai? Eh, kai din fa. Alaga ta wala ya ce ni, eh, kai din. A shekaran jiya ka cuci wani ai. Ka mayar wa mutane abin da ka cuce su. Ka daina abin da kake yi wanda ba kyau. Ka je ka nemi gafarar mutanen da ka yi da su a bayan idonsu.
Ka zama bawan Allah na ƙwarai a cikin wannan lokaci. To sai na ƙarshe na 10 shine yawaita zikiri da yawaita addu'o'i. Duk inda ka zauna ka dinga istighfari, kana zikiri, kana addu'a. Ka roƙa wa kanka da iyalanka. Iyalanka na buƙatan addu'a. Me yasa 'ya'yanmu suke gagaranmu ne? Ba ma yin addu'a. Me yasa matarka kullum sai ka ce wai za ka ƙara aure, to in kai ta huɗu ba, ka je Sidratul Muntaha, to yaya? Kaga ashe kenan ba solution ba ne. Maganar mafita shine ka dinga yin addu'a kuma ka dinga musu kirki. Da haka ake mallakan iyalai. To sannan ka yi addu'a ga ƙasanmu. Allah ka ceci Najeriya. Allah ka ceci Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, duk ƙayan da ke jikin Najeriya Allah ka cire. Ya Allah, in ma wani ne ya zama mana ƙaya a ƙasar nan, Allah ka cire mana shi. Ya Allah, in wasu ne suka zama ƙaya a ƙasar nan, Allah ka cire mana su. Ya Allah, maɓannata da suke kashe mu a ƙasar nan, Allah ka mana maganinsu. Ya Allah, waɗanda suke cikin gwamnati suke so su hana ruwa gudu, Allah ka mana maganinsu. Ya Allah, talakawa waɗanda ba su da kirki, ba sa son ƙasa ta ci gaba, Allah ka mana maganinsu. Ya Allah, ka sauko da arziki da dukiya da walwala ƙasar nan. Allah ka sauko da dukiya mai yawa. Allah ya Ubangiji, ka fara daga aljihun liman.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول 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 الله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله. رضيت بالله ربا وبالإسلام. إن الحمد لله تعالى نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله تعالى فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها المسلمون، قد جاءكم وقت طالما تنتظرونه، وهذا الوقت هو ذو الحجة. لكون ذو الحجة مهما في حياة الإسلام، أرى أن ألخص لكم 10 خصال أو أعمال يجب أن يعملها أو يعمل بعدها، يفعل ما تيسر منها كل مسلم. ذلك لأن ذو الحجة ليس شهرا فحسب، بل هو آخر أشهر السنة، ولم يكن آخر أشهر السنة فحسب، بل إنه مهم جدا، لأن فيه الحج وليس في غيره. وقد أشار القرآن إلى أهمية العشرة الأولى، 10 أيام الأولى في هذا الشهر، فقال سبحانه وتعالى: والفجر وليال عشر. وقد روى الإمام الترمذي بسنده عن ابن عباس أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. فقالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. أخرجه أبو عيسى الترمذي وقال حديث حسن. فمن الأعمال التي ينبغي أن نعمل بها في هذه الأيام، أولا الحج والعمرة، ذلك لأن الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة، كما قال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. وثانيا الصيام، ينبغي أن نصوم من أول هذه الأيام إلى التاسع، لأن علماء رووا حديثا في ذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصوم 9 ذي الحجة ويوم عاشوراء، وبخاصة يوم التاسع، لأن مسلما قد روى حديثا: صيام يوم عرفة يكفر السنتين الماضية والمستقبلة، لذلك ينبغي أن نصوم على الأقل يوم العرفة. ثالثا التهجد في هذه الأيام. تعرفون أن التهجد مستحب ومؤكد، وقد سأل معاذ بن جبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائلا: دلني على عمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله له. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم بين له، ومن ضمن ما بين له الرسول صلى الله عليه وسلم قيام الليل. ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. ثم رابعا التكبير، ينبغي التكبير في هذه الأيام، فنقول: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد، والله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. ثم هذا التكبير يستمر إلى يوم العيد ويتأكد يوم العيد عند الخروج. ثم بعد العيد يكون بعد كل صلاة مكتوبة بدءا من الظهر، وينتهي يوم 13 بعد صلاة الصبح أو بعد صلاة العصر كما اختلفوا. ثم رابعا العيد، كلنا يعلم أن هناك عيد وسوف نصلي العيد، فهذا لا يحتاج إلى الإطالة، إلا أننا نقول هناك السادس هو الأضحية، وسوف نتحدث عن الأضحية في خطبتنا القادمة إن شاء الله. لكننا نقول قد أمر الله سبحانه وتعالى بكليهما في قوله تعالى: فصل لربك وانحر. سابعا العطاء، ينبغي أن تعطي غيرك بمناسبة هذه الأيام، تعطيه المال، طعام، ثياب، كل ما تملك، كل ما تستطيع. ثم تاسعا أو ثامنا الأضحية. لا ينال الله سبحانه وتعالى، كما قالت الآية: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله ماذا؟ التقوى. فنزداد تقوى في هذه الأيام. ثم عاشرا والأخير هو أن ندعو الله سبحانه وتعالى كما سنفعله الآن: اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، بلغنا لما يرضيك أعمالنا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح أحوال نيجيريا، اللهم أنزل بركتك وطمأنينتك وأمنك في نيجيريا. All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him, we believe in Him, we bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala. We also accepted that Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, today, inshallah, we are going to look at observance in the first 10 days of Zulhijjah. But we are going to look at 10 observances in the 10 days of Zulhijjah. This is very important because Zulhijjah is not only a month in the Islamic calendar, but it is the last month of the Islamic calendar in which only you find Hajj to Mecca. You find Arafah and other this. So, it is important to note that during this month, pilgrims go to Mecca. Unfortunately, this year, because of the pandemic of coronavirus, we are not able to go except the inhabitants of Saudi Arabia. But there is no bad in that. Hence, Allah subhanahu wa ta'ala kept us alive, inshallah. But one thing that will show you the importance of this month is the first 10 days of the month, in which Allah subhanahu wa ta'ala sworn by. He said, Wal Fajr wa Layalin Ashr. Layalin Ashr is reference to the first 10 days of this month. It is in this regard that I want to enumerate 10 actions that are important in this month. But before then, let me remind you what the Prophet sallallahu alaihi wasallam said about the 10 days. He said, there is no days that are so important that good deeds will be considered important in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala than the first 10 days of Zulhijjah.
Therefore, it is important to consider what to do. The first action, important action, is to perform Hajj and Umrah. But it is impossible for us this year, even if you have the money and the ability, because of coronavirus, as I said earlier. Why is it important to perform Hajj? Because the Prophet ﷺ said, Al-Hajjul Mabrur, perfect Hajj has no reward other than paradise. The second action is observing fasting in the first 10 days of Zulhijjah. That is to fast from the first to the ninth, most especially in the ninth, because the Prophet ﷺ said, fasting in the day of Arafah, that is the ninth of next month, expiates sins of 2 years, the last year and the approaching year. So it is important to fast in the day of Arafat or to fast 9 days consecutively from the first day. The third action is using the nights of these 10 days in doing tahajjud. Wake up at night. Mu'adh ibn Jabal asked the Prophet ﷺ what will take him to Jannah quickly. And one of the things recommended by the Prophet ﷺ for him is tahajjud. Basing his argument on the verse of the Quran which says, Tatajafa junubuhum anil madaji. Their limbs do forsake their beds of sleep while they call on their Lord. So, the fifth one or the fourth one is takbir. We have to be saying takbir throughout the days, but especially on the day of Eid, while going to the Eid. And after the Eid, we now start saying the takbir after every congregational prayer. And the fifth one is Eid al-Adha. All of us know about the Eid and we're supposed to do it very well. And the sixth one is Udhiyah, offering sacrifice. We have to do it if we have the means, but we have to do it from within our halal money. And the sixth one, that is Udhiyah, because Allah said, Fasalli li rabbika wanhar. And the seventh one is sharing valuable things, giving gift. Why can't you buy some plates of Tantalizer or Mr. Big? Share it to people on the street, those who can't afford it. It is time to give. Start giving right from the first day to the day of Salah. The eighth one is to improve our piety, because even the slaughtered animal will not be acceptable if you don't have piety. Indeed, Allah subhanahu wa ta'ala said the meat and the blood will never reach Allah subhanahu wa ta'ala. What went to Allah subhanahu wa ta'ala is that your piety. So increase your piety in these days. And the ninth one is repentance. Make sure we repent. I want to believe that, and I want you to believe with me that what is happening in Nigeria today is because of our sins. We are the architect of our problems. So if we can repent and change our attitude and change the way we are doing things, Nigeria will improve. Lastly, let's be prayerful. Supplicate to Allah. Let's ask Allah subhanahu wa ta'ala to intervene positively in Nigeria. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to intervene in Nigeria. Oh Allah, intervene in the economy of Nigeria. Oh Allah, intervene in the security of Nigeria. Oh Allah, intervene in the polity of Nigeria. Oh Allah, intervene in everything in Nigeria. Qumu ila salatikum yarham.